Farko ta mutu, ma'ana kan make ta, wannan makan da ta mata bata ƙara motsa ba ta mutu. Annabi ya ce dalilin wannan duka da ka mata za a baka lada nawa? Lada 100. Wa man qatalaha fi darbati thaniya, duk wanda kuma ya kashe ta a bugu na biyu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, falahu kaza wa kaza hasana, yana da lada kaza da kaza, amma ba a san, amma dai ka san bai kai 100 ba ai. An gane ya kaza da kaza. Wa in qatalaha fi darbati salisa, idan ya kashe ta a bugu na uku, falahu kaza wa kaza hasana, nan ma yana da kaza da kaza na lada, ma'ana ƙasa da wanda ake da shi kenan. To shi tsaka wata halitta ce da Allah ya yi ta, don kun san Allah yana da halittu mabambanta. Daga cikinsu akwai wanda ya halatta ci, daga cikinsu akwai wanda ya haramta a ci. An gane? Sannan daga cikinsu akwai wanda kuma ya halatta kashe su, daga cikinsu akwai wanda bai halatta a kashe su ba. Daga cikin wa'inda ya halatta a kashe su akwai tsaka, saboda cutarwanta. An fahimta? Don cutarwanta wani lokaci ya fi na maciji da kake ganinta. Tana da illa matuƙa. Shi yasa an ce a lokacin da za a ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ta taimaka wajen hura wutan, don takan yi busa, takan haifar da gobara hatta a gida. In tarƙa za ta haifar da gobara. Wannan aikin tsakani. Sannan idan ka bar abubuwanka a buɗe, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan dare yayi ku kife kwanoninku. Ku kife kwanoninku, ku kame yaranku da magariba ku kai su gida, sannan ku kulle kofanku da bismillah, sannan za ku kwanta ku kashe wuta. Wani sai ga an bar kwanoni wai saboda wai a kitchen ne sai a bar su anyhow. Baka san irin dabbobin da suke hawa kai ba, irin tsakan nan sun hau akwai disease din da in sun sa akai ba wanki ba ko me za ka yi ba zai fita ba. Sannan tsaka daga cikin sharrinta tana shiga cikin gari ko gishe, gari haka, gari na masara, in ta shiga sai ta yi birgima a ciki. Wannan birgimar da za ta yi a ciki, to duk wanda ya zo ya amfani da wannan garin zai iya kamuwa da cutan kuturta. Yana daga cikin dabbar da take sanya cutan wa kuturta. Sannan tana makantar da idon mutum in ta samu dama, musamman in kana bacci kana barin su irin hawa ɗaki, idan kana bacci suna gilgitawa daidai inda kake. To idan kana sun zo daidai kanka suna iya, in suka yi busa a idonka za su iya makantar da idon. Da kaɗan daga cikin sharrin tsaka kenan, shi yasa manzala ya ce idan kun ganta kar ku yi wasa ku kashe ta. Sannan tana da yawan sa mafarka mafarkai, iskokai kuma na yawan buya a cikinsu. Shi yasa za a kashe kai bismillah. Da wani lokaci har in sun riƙa haɓacewa suna yi, tana ɓacewa. Ni na taɓa gani da ido na tsaka na ɓacewa. To amma da yake musamman mu garin nan na Abuja da yake akwai ƙabilu, ana fama da su. Amma ka ji arewa da wahala ka ga tsaka ba. Arewa ba sa barin shi saboda mu a da an ta mun tashi da wannan tarbiyyar ta in ka ga tsaka ka kashe. Shi yasa zai wahala ka je gidajen mutane a arewa ka wani gidan ka ji har ka gama kwanakin ka ba za ka ga wulƙita tsaka ba. Amma nan da irin kudanci kudanci za a gansu kaman kaɗangaru, saboda su ba komai ba ne a wajensu. In kana maƙwabtaka da su ka dinga fama da tsaka kenan, saboda su ba sa kashewa. To irin wa'innan in ka gansu ko ka ce a'a kaza kaza, kashewa ake ba a jira, kashewa ake saboda illar da suke da shi. Da irin su maciji shi ma kashe shi ake. Annabi ya ce amma idan a gida ne a mai izini so uku, in bai fita ba a kashe shi. Eh, in a gida ne kar a kashe shi lokaci guda, an ga maciji a gida kar ku kashe shi lokaci guda, in ji manzo Allah. Kuma izini so uku in bai fita ba a kashe shi. Saboda galibin macizan da ke cikin gida aljanu ne, ba asalin macizai ba ne. Saboda an taɓa sama dalilin ma da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, saboda sun taɓa fita wani guri da wani sahabi, sai sahabin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dala amun uzuri zan dan riƙa yi ina komawa gida ina dudduba, da yake iyalai na ba kowa a gida, zan riƙa komawa ina dudduba yanayin da yadda suke. Sai Annabi ya ce ba komai. To ya kama hanya zai ya tafi gida kenan a nan garin Madina. Sai tadda matan shi ta fito tsirara ba kayan a jikinta. Ya zara takobi haka irin fushi ya ɗebe shi zai je cire mata kai saboda irin kishi irin namiji.
Sai ce ka dakata, ka dakata, ka shiga gida ka ga abin da ke faruwa. Sai ya shiga, sai ya da maciji ne kanannada a cikin bayinsa. Wato ta shiga tana wanka ne, sai ta gan shi, sai ta bar kayan nata, sai ta fito da gudu. Shi kuma zai zara takobi ko sai datse kan macijin. Yana datse kan da shi ma sai faɗi ya mutu. Shi sahaban sai faɗi sai ya mutu. Kaga ai mutuwan kasko kenan. Sai labari ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kash, ai akwai baƙin aljanu wanda suke shiga irin ta macizai a garin Madina. Da haka daga yanzu duk wanda ya ga maciji a gidansa kar ya kashe ta lokaci guda, ya mata izini. Malamai dai sun yi maganganu kan wani hadisi wanda babu lokacin kawo shi. Da irin su bera da ya halatta a kashe, kunama wannan kaka jira ka kashe, ko kana sallah ne ka kashe ta. Amma irin su kwado bai halatta mutum ya kashe ba, kaɗangare bai halatta mutum ya kashe ba. Irin wayannan dabbobin haramun ne ka kashe su, saboda ba sa cutarwa, rayuwarsu suke, in sun gangama ta kansu suke, wannan ba sa cutarwa. Duk dabba da ba ta cutarwa, irin su kudan zuma, irin su hankaka, irin su an gane hankaka, irin su alhuda-huda, duk wayannan dabbobi ne wanda aka haranta awa a kashe su. To irin wayannan duka, amma ita tsaka kun ga hukuncinsu. Kuma idan suna gida, in dai kun addabe su da kisa, to sukan bar wajen, sukan kaura daga wajen. Haka suke. In dai kana yawan kashe su, to sukan bar wajen gaba ɗaya, zaka daina ganin su, za su ɗauke kafa. Amma in ba a kashe su, to za su yi ta haihuwa, kai ta ganin su ko ta ko ina. Wani lokaci in ka bar ruwa a buɗe su faɗa ruwan, ka zo ka amfani da ruwan, za ka iya mutuwa ma. Akwai matar da ta mutu saboda tsaka, da ita da yaranta gaba ɗaya suka mutu. Ashe tsaka ya shiga cikin buta, ita kuma ta dafa shayi da tsakan a cikin butan bata sani ba. Duk wanda ya sha shayin nan sai da ya mutu. To ka kaɗan daga cikin illan da muke nan. To sai yasa ba abin burgewa ne ka karanta wai ka ce ni ba na tsoron ta, ba wani abu ne. Ga umarnin da annabi ya baka, saboda annabi ya san illanta yasa yake faɗa. To wannan duka yana daga ciki a kiyaye jama'a. To da haka duk wanda ya kashe ta ma har gagara basan lada an baka, cewa gashi abin da zaka samu da lada, saboda rashin wato ainihin amfanin ta cikin al'umma. To za ga wasu wuraren ma ba abin da ya dame su, har kamawa suna yi, irin su China China da sauransu. Sai hadisi mai namba ta 7660, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa la yahillu lil muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa baya halatta ga musulmi da ya kaurace ma dan uwansa sama da kwana uku, inji manzo Allah. Fawqa thalathi layalin, sama da kwana uku. Yaltaqiyani fa yasudda haza wa yasuddu haza, fa yasuddu haza wa yasuddu haza. Su haɗu su biyu, wannan ya kawar da kai, wannan ya kawar da kai, wannan ya guje ma wannan, wannan biyu da wannan. Annabi ya ce kar musulmi ya haka. Wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, amma tsakanin su mafi alherin su shine wanda ya fara sallama, wanda ya fara ma juna sallama. Ma'ana duk fushin da zaka yi ma dan uwanka musulmi, sabanin da zaku samu kai wuce kwana uku. Idan kwana uku ta yi ka sauka, idan ka gan shi ku gaisa. An fahimta? Wannan umarni ne daga wajen wa? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce matsala ta rayuwa, musulmi yana gaba da dan uwan shi musulmi sama da shekara. Wani ya ce ni da kai har ko alahira ba za ma, ko alahira ba na so mu haɗu, ko alahira ban so in ga wacce. To kaga wannan rashin imani ya kai rashin imani. Wa ya kashe maka? Wani ne ya kashe maka? Me ya maka? Wani girman laifi ne ya maka wanda har ya fi abin da ya haɗa ku ita ce musulunci? Zama kun bayyana abin da kyau? Za ka kaga ashe shi yasa Allah ya ce innamal mu'minuna, sai ce ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Lalle mu'minai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ƴan uwan juna ne. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ku yi sulhu tsakanin ƴan uwantakanku. Har wani ayan Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina.
Allah ya ce idan mu'minai biyu suna faɗa, Allah ya ce ku yi sulhu tsakaninsu. Ku yi sulhu tsakaninsu. Kar ku zo ku haɗa abin da zai ci gaba da raba su. Ka san yanzu haka ake yi. Da an ga kuna faɗa, to sai a ci gaba da wa haɗa wutan abin. Madadin kai da zaka ga ba wane da wane suna rigima. Wani ma zai iya zuwa zai ce maka, wane ai kaga wane ya min kaza, ya min kaza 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 kaza. Kar ka ce ai wannan da kake ganin shi bai da mutunci. A'a, sai ka ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, ku zauna lafiya. Kowa na saba ba kowa, ayi haƙuri, a zauna lafiya. Me ya kai zama lafiya daɗi? Mu wannan ɗan uwanka ne musulmi, kana so ko baka so, sai an ce wannan ɗan uwanka ne musulmi.